Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana lafiya. So kwana 2 za ku ga ba mu kawo muku darasi ba sabida mun dan shiga wato wani yanayi. So amma yanzu insha Allahu za mu kawo muku wato darasi kala-kala, iri-iri, daban-daban kuma a wannan channel tamu ta BKR Puppet. Idan kai farkon zuwa ne wannan channel, da Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyo za ka samu damar gani. Darasi ne za mu yi akan yadda ake yin kiɗa wato ko a kwamfuta, continue da za mu yi na wato ko ainihin darasin da muka yi na baya. Ba tare da ɓata lokaci ba. So mun yi darasi kala-kala, iri-iri, daban-daban na kuma yadda ake kiɗa a kwamfuta da kuma waya. Akwai abin da nake so in faɗi ma wayansu da dama za su ce a su saboda me za mu koyi kiɗa a kwamfuta, kuma bayan kuma kana koya mana a waya, kuma za ka zo ka koya mana a kwamfuta, kuma gashi bani da kwamfuta. Bari in gaya ma wani abu wanda baka sani ba, ɗan uwa. Ita kwamfuta tana da matuƙar muhimmanci, ta fi waya muhimmanci a tattare da kai. Ka iya kiɗa a waya, kana so ka buɗe studio, sai ka buɗe studio kawai sai ka sa waya. Eh, so idan mutane suka zo, duk iya kiɗanka, suka ga za ka musu kiɗa a waya, za su ga kamar za ka raina musu hankali ne. Kuma duk iya kiɗanka, ko ya ka kai ga iya yin kiɗa. So kuma akwai wani sirri da zan gaya muku shi ne. Idan kana ganin yanayin design ɗin da ake yi a kan kwamfuta, so za ka iya yin shi a waya. Kaga dabara biyu kenan. Za ka ga ka iya a kan kwamfuta kuma ka iya a kan waya. Za ka iya yin kiɗa a kan kwamfuta, ka ƙware a kan kwamfuta. Kuma sannan ko da baka iya kiɗa a kan waya ba, idan dai aka baka, za ka iya kiɗa a kan waya sabida ka iya kiɗa a kan kwamfuta. Amma ta iya yiwuwa ka iya kiɗa a kan kwamfuta amma ba za ka iya kiɗa, ba ka iya yin kiɗa a kan, afwan, ka iya yin kiɗa a kan waya amma kuma ba za ka iya yin kiɗa a kan kwamfuta ba. Hakan tana faruwa. Za ka iya yin kiɗa a kan kwamfuta kuma amma za ka ga waya simple, ya ma sauƙi. Amma kuma za ka ga ka iya kiɗa kan waya amma kuma kwamfuta yana baka wahala. So shi yasa kwamfuta ya kamata ka iya. In ka iya kwamfuta za ka ci riba biyu ga baki ɗaya. Riba biyun ga baki ɗaya za ka cinye su. So ina so ka yi ƙoƙari, amma kana amfani da wato ainihin waya ne, so ka kalli bidiyo na na kwamfuta, design ɗin da na yi na kwamfuta za ka iya kai ma yin shi a waya. Abu mai sauƙi ne wannan. So yi ka kasance da wato ainihin wannan channel tamu ta BKR Puppet domin kawo muku wato ainihin kala-kalan abubuwa daban-daban, iri-iri, insha Allah. Yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu shiga wato darasin mu gadan-gadan. Da kyau. Mun koyi da yadda ake kiɗa a parts wannan channel ɗin. Mun koyi da yadda ake kiɗa a wannan channel ɗin. Zan ina koyar da kiɗa kala-kala. So mutane su ce kana da koyar kiɗa kala-kala iri ɗaya da nake koyar da trap beat, suna ganin kawai kala iri ɗaya ne. Ina koyar da yanzu kuma afrobeat. So a yanzu abin da nake so in fahimtar da kai, kai a yanzu ka iya. Idan ka iya kiɗan kowane irin kiɗa, yanzu misali kawai a ce iya afrobeat na iya ko iya trap beat kawai na iya. So in dai har na iya ɗin, so zan iya yin kowane irin kalan kiɗa in dai har na iya. Wuyarta ka iya. Kada ka duba a'a ba afrobeat nake so in koya ba. Ka koyi yadda ake yi ɗin, ko ma me ake koya ma, ma afrobeat ne ko ma trap beat ne, koya yadda ake yi ɗin shine muhim. In ka iya yadda ake yi ɗin, so kowane kiɗa, kowane kalan kiɗa za ka iya yin sa. Inda har ka iya yadda ake yin ɗin. So kai baka iya yadda ake yin ɗin ba, to ya za ka iya, ya za ka yi ka iya kiɗan da kake so? So in ka iya yadda ake yi, za ka iya duk abin da kake so da wato ko ainihin FL Studio, mobile ne ko na kwamfuta. Shine wannan. Yanzu za mu ci gaba da wato ko ainihin kiɗan mu. Za mu shiga wannan channel ɗin. Wannan channel ɗin mu nemo wato ko ainihin sample ɗin mu. Na kawo muku wani sabon sample. Ina tunanin kamar sample ɗin da na yi bayani a baya kun yi amfani da shi sosai. So wannan sabon sample ne wanda na kawo muku shi. Kana da buƙata sai ka siya, sai ka mun magana a WhatsApp, sai in turo ma shi ka yi import ɗin shi a waya ne ko kuma akan kwamfuta. So ba tare da ɓata lokaci ba, kun ga sample ɗin da na kawo muku shi. Kiɗa ne normal. In ji shi. Kowanne da BPM nasa. So zan ɗauko wannan Kawai saboda kar mu wahalar da kanmu, tun daga nan, nan duk su ne. In ka duba nan su ne, ka gan su. Amma daga kan drum ɗin nan, wannan za mu yi amfani da shi. Bari ɗauko shi, jefo shi a nan da kyau. Na jefo shi. Eh, ya yi sauri da yawa. Me dalilin da yasa ya yi sauri da yawa? Dalilin da yasa ya yi sauri da yawa, wannan BPM nasa shine 118, wannan kuma 130. Ga BPM na nan gurin, za ku gani 130. Me dalili? Dalilin da yasa ya yi sauri shine wannan BPM ɗinsa 130 ne, wannan kuma 118. So zan iya rage shi ya kasance 118. 118, cin da na ok. Na rage shi. Ya yi daidai. Idan ka rage shi, ta yiwu ka ce, eh, zan iya sa shi ya sauri haka ko kuma ya bai zama haka. So akwai wani matsala da yake faruwa wanda idan mutum ya ɗauko sample za ga ya ƙi daidai da wannan tamfan naka. Wannan shine tempo. Bari in kashe wannan. Wannan shine tempo. In ne haka ya mutu, in ne haka. Sannan kuma koda da shi ma in ne saving ɗin kiɗa ba zai zama da shi ba. Shi wannan shine zai koya ma usulubin yadda za ka yi kiɗa. Da yanayin za ga akwai wani ya zo da waƙansa, su waƙansa kuma tana da sauri ne, sauri ne da ita. Sai ka sa shi daidai da yanayin yadda waƙansa take. Yanzu misali, zaka in ka danna right click, in ka danna right click akan wannan tamfan, za ka ga inda aka sa temp, sai ka danna. So sai in za ka yi kiɗa, farko abin da za ka fara yi kenan in musamman ya zo da waƙarsa. So ya waƙa ta take yanzu, ina so in yi waƙa misali, wace irin waƙa ta da ba waƙa na iya ba. A yanzu misali, ke ce muradina, misali, ke ce muradina, ke ce muradina. A yanzu misali, ke ce muradina, ke ce muradina. So na zo kamar misali wani ya zo zan mai kiɗa, so dole wannan tamfar zan bi: ke ce muradina, ke ce muradina. Haka za ka bi ka yi kiɗa ya yi daidai da wato tamfan ka yi daidai da ke ce muradina. Misali, ke ce muradina, 160, 140. In kai play, muradina, ke ce muradina. So yanzu idan kai kiɗa, idan za ka yi kiɗa, to wannan za ka fara saitawa. So wannan shine gudun misali 7, misali wannan shine gudun waƙata. So gudun waƙanka, gudun tamfanka. So idan dai har yanzu ko da misali in ne play ɗin wannan, kaji misali, ke ce zai ke ce muradina, ke ce muradina, za ku ga yayi daidai. So haka kiɗa yake. So tempo shine kiɗa. Kuma an kai play tempon za ka ji ce muradina, ke ce muradina. So simple haka. Misali za ka yi waƙa haka, ko waƙan Hausa ko waƙan yabo ne, kuma me tempo ake fara saitawa ya daidai da waƙa. In kuma kai koya kake yi, za ta iya yawa, kawai ka sa tempon ka yanda ya ma daɗi. In wani ne ya zo zai ma, so haka za ka masa. Misali kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu misali wani zai iya wato ko ɗauko tamfansa. A misali wannan yana 130 yake, haka yake, misali 130. So amma za ku ga ka ɗauko tempon ka jefo shi nan wannan channel ɗin, amma ya wuce haka, ya ɗan zarta nan gurin, ya zarta. Ku lura da kyau, zarta wannan da ya ɓata wannan tamfan. Kun ji? Tab, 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 bai daidai ma daga baki ɗaya shi wannan kiɗan ba. Dalilin da yasa bai yi daidai da wannan kiɗan ba shine daga wannan gidan number 1 zuwa number 5 gidan ya ƙare. Daga number 5 zuwa number 9 gidan ya ƙare. So shi kuma wannan ya fita daga gidan, ya shiga wani gida, ya shiga wani gida ne. Kuma a ƙa'idar yadda aka tsara shi shine tafi daga kan number 1 zuwa number 9, sai kuma ya wuce number 9 ɗin.
Gidan farko, in kun duba za ku gani daga nan gurin zuwa nan gurin ne, za ku ga design ɗin gidan ilimi ne a wajen. Design ɗin gidan za ku gani ya yi ɗan ruwa toka-toka, amma kuma daga nan gurin, daga kan number 5 zuwa kan number 9, za ku ga ya ɗan yi baki-baki, ya fi shi wancan ɗin wato ko baki. Ba fa banza aka zauna aka wannan design ɗin ba, shi ma ilimi ne. Dole ka tsaya ka lura da kyau sosai, ka natsu, ka san me kake yi, kada ka je ka yi wani abu wanda ba haka ba. So idan dai har ya kasance sample ɗin da nake bayarwa daga kan number 1 ne zuwa number 9, so ko da ya wuce number 9, so ƙoƙari ka dawo da shi number 9, shine zai yi daidai da tamfanka. Idan har ya wuce wannan, ya wuce zuwa nan, misali bari yin amfani da wannan tempo na, bari, okay, so tempo na 130 ne, okay, 130 ne, mu yi amfani da 130. So idan dai har kana amfani da shi, za ta iya kai amfani da tamfanka, misali ka jawo shi haka, ka jawo shi haka, ka jawo shi haka, ka jawo shi haka, wannan baya motsi, misali kenan, baya motsi. Ni baya motsi nawa, ta iya naka kai yana motsi. Idan yayin da ka jawo wannan tamfan ƙasa, kai click a kansa, za ka ga ya ɓace. Click, ya ɓace. Double click, mai amfani da kwamfuta, double click, za ka ga ya ɓace. In ya ɓace, to in ka tura hannunka sama, za ka ga ya ƙaru. Idan ka jawo da hannunka ƙasa, za ka ga ya ragu, ya ƙaru, ya ragu. Click, double click. Mai kwamfuta, mai mouse ɗin kwamfuta, mai mouse na waje na hannu, shine idan ya click zai tura mouse ɗin sama ko ya ƙasa, zai ga ya ragu, ya ƙaru. To shine zaka saita shi ya daidai da wannan tamfan 11H. So idan dai har wannan ɗinka yana motsi, wannan sample ɗin yana motsi, so idan kana ja zaka ga idan dai har ka saita shi zuwa 1 1H 1H 180, kai click, zaka ga yayi seti da wannan 9 ɗin. Idan kuma har wannan naka baya motsi, ta iya yiwuwa naka zai iya motsi, naka zai iya motsi. In dai har wannan naka baya motsi, daga sample ne, zaka iya ka ɗauko wani sample ɗin ka ɗora shi, ka ganin ɗin kana jan wannan kuma yana motsi. So ka saita yi daidai da wannan 1 118 ɗin. In ka saita shi, za ga yayi seti. To in dai har bai yi seti da wannan number 9 ɗin ba, so wannan sample ɗin ba zai ma motsi ba. So sai dai ka jawo shi da kyau. In kana so ka ƙara wannan girma, za ka iya zuwa nan gurin kan track ɗin nan zuwa kan wannan gidan. Za ka iya zuwa ƙarshen wannan gidan zuwa kan wannan ƙarshen track ɗin. Ƙarshen track ɗin za ka iya ƙara mai girma, za ka ga ya ƙaru. Wanda suke amfani da mouse na wanda suke amfani da mouse na hannu, za su yi danna alt a kan wannan alt, danna alt, sai su yi amfani da tsakiyar wannan abin da yake kan mouse ɗin nan, wannan abin da yake kan tsakiyarsa, gashi a kan screen. Zaka gan shi, ka gan shi, zaka ga yana zooming na ragewa, yana zooming na ragewa, yana zooming na ragewa. So wannan kenan yanda ake zooming kenan. Yanda za ka yi zooming wannan abin a yanzu, misali kun ga gashi na yi zooming. To ya aka yi ne zooming? Yanda aka yi ne zooming shine, yanzu bari rage wannan, misali haka ya mani. Yanda aka yi ne zooming haka, wanda yake amfani da mouse na hannu, ba na kwamfuta ba, wanda yake jikin kwamfuta ba, na hannu wanda zaka soka shi ko wireless duk, zaka danne control. Kana danne control, sai kai amfani da wannan abin na tsakiyar mouse wanda ake tura shi ya sama ko a tura shi ya ƙasa. Shi ba mouse zaka tura ba, a shi din zaka tura sama, za ga ya ma zooming, ko kuma ka tura ƙasa, za ga ya rage, amma fa sai ka danne control. So wannan kenan. Wanda yake amfani kuma da mouse na kwamfuta, ya zai yi zooming? Tunda ba sometimes wa'insu da na hannu suke amfani, wa'insu kuma da na kwamfuta suke amfani. Ga wani abu nan gurin, gashi wannan abin da kake gani, shi nan da kake gani, shi za ka yi amfani da shi. Idan na haka, na jawo haka, za ku ga ya ragu. In na je ƙarshen sa, idan na haka, za ku ga ya yi zooming. Kun gani?
So yanda ake zooming kenan. Kada ka ga na yi zooming, in ka ga na yi zooming yayi zooming ba tare da wannan ba, to na yi amfani da mouse ne na hannu. In ka ga na yi zooming wanda ba na wannan ne, to da na mouse na computer ne amfani. So wannan kenan, ina fatan dai kuna fahimta. So ya kasance ka jawo wannan ya dawo number 9, sai ka yi play. Dole ba zai yi daidai da wannan ba. Bari mu kunna shi yanzu misali. Oh, na yi play. Dole sai ka da shi son ɗan kana so wannan yayi, sai ka da shi. Har yanzu bai daidai da kiɗana ba. Akwai dalilin da yasa bai daidai da kiɗanka ba. Ka san dalilin da yasa bai daidai da kiɗan ba? Saboda wannan rage shi kai, ba tsuke shi ba. Rage shi kai. In ka duba zaka gani ƙarshen wannan bai zo ba, ƙarshen nan gurin bai zo ba. Ka gani ƙarshen sa, ka gani bai zo ba, ƙarshen gurin nan bai zo ba. So a yanzu misali kana so wannan ƙarshen, in kai zooming wannan ƙarshen nasa ya zo, ya za ka yi? So kai zooming sosai, ka danna wannan abin gashi a nan gurin na biyun nan, wannan na farko chorus, wannan shi za ka danna. In ka danna, so idan ka jawo shi tsukewa za ka yi. Idan kuma ka cire sa, idan ka jawo shi, to fa rage beat ɗin kai. Kana fahimta ai? So ko kuma kuna fahimta ai? So a yanzu Control Z, na dawo baya. Control Z, in ka danne control ɗin sai ka danna Z, shine zai dawo da kai baya in ka yi mistake. So a yanzu zan jawo, wato zan danna wannan abun na selecting ɗina, sai in jawo shi ya dawo ainihin nan gurin. Da kyau, zan yi zooming sosai. Na yi zooming sosai, har yanzu bai yi seti akan number 9 ba. Ta iya yiwuwa in yi haka haka, zan ga kaman ya yi seti. Ka lura da kyau, za ka ga ya yi seti, kaman ya yi seti ne, to amma bai yi seti ba. Ka yi zooming sosai, ka ƙure zooming ɗin, sai ka ga ya yi seti. Shin ya yi seti? In ya yi seti, falillahi alhamdu. In bai yi seti ba, so kana cikin cakwakiya. Sai ka seta shi ya yi seti haka. Sample ɗin da ka ɗauko na gaba, ka seta shi ya seti da wannan. Sample ɗin da ka ɗauko na gaba, ka seta shi ya seti. Kowanne beat ɗin da ka ɗauko shi ka kawo shi nan gurin, so ka tabbata ka seta shi ya yi seti da number 9 inda ya sample ne. So dalilin da ya sa ake seta shi ya zama seti da number 9, ya fita daga gidan farko nan kenan, ya shiga gida na biyu. Da kyau, ya yi seti. In kai play za ka ga ya yi seti da tamfanka. Ya ga tamfan ma hamma ba maka ji saboda tsabar seti da ya yi. To a kunne yake. So yanzu zan saita shi zuwa 1, zan tura shi, in yi click a wajen, in tura shi zuwa H H H. Ya mun haka. Play. Da kyau, wannan abin ya muni. So a yanzu abin da nake so in fahimtar da kai a nan gurin, in dai har kana tafiya da tamfanka, idan na kashe wannan sai na zo zan yi amfani da wannan parts ɗin, zan ok, da kyau, zan yi amfani da wannan part ɗin, sai na shiga he nuna mana nan gurin. Kuma a ka'ida za ku ga parts ɗin guda huɗu ne. Me dalilin da ya sa ya nuno mana nan gurin? Dalilin da ya sa ya nuno mana nan gurin shine wannan yana audio, wannan a audio yake. In audio ɗin zaka ga all, in ka danna shi akan all zai nuna ma wato ko ainihin wannan da kuma wannan all. Zaka ga wannan shine wannan da muka sa, zaka gan shi gashi, da kuma kick kick ɗinka guda hudun nan wanda suke na ainihi. In kuma a iya kick ɗinka kake so ka gani, baka da buƙatar wannan, saboda kada ya baka wasu wasi ko ka ɗauko wani abu ne haka ka jefo shi ka rasa ma wanne ne. A'a, kawai ka yi selecting ɗin shi a wannan kawai. Ka lura da kyau, sai ka danna, za ka ga ya cire ma wancan. Amma kuma in ya cire ma wancan, ba wai yana nufin ya cire ma wannan ba ne ba fa. Da kyau, wannan kenan, mun fito da wannan. A yanzu za mu yi amfani da FL key, FL keys. Kafin mu amfani da FL key, yana da ka san wani abu, ka san replace, ma'ana replacing ɗin abu, da kuma import ɗin shi, ma'ana insert da kai. A yanzu misali, idan na danna right click akan wannan, ka tabbatar wannan abin naka yana a wato kai wannan yellow yellow line.
In ka danna nan, zaka ga yellow line. In ka danna nan, zaka ga yellow line akan shi. In ka danna nan, zaka ga yellow line. Ma'ana kana kan wannan kenan, snare. In ka danna nan, hi-hat. In ka danna nan, clap. In ka danna nan, kick. So za ka ga yana kan kick. In yana kan kick, in dai insert za ka yi na FL key, so zai zama a kan saman kick din ne. Misali, right click, na danna right click, zan yi insert. Insert ɗin nan da replacing da za ka yi yana da bambanci. Za mu yi jarraba na insert da kuma replace ɗin nan, mu ga meye bambancin su. In na danna insert, na danna shi, zan danna FL key, ga ta FL keys, sai ka danna. In ka danna shi, zan nuna muku bambanci. In ka danna shi, gashi FL key ta zo. So mun dawo da ita gefe, wannan mun dawo da shi nan. Ka lura da kyau, zaka ga ga kick ɗinka, sannan kuma ga FL key a sama, a saman kick ɗin. Kana fahimta? So a yanzu za mu yi delete ɗin, right click, deleting. Mun yi delete. Ok, mun yi delete. So me bambancin wannan? Mun yi insert ne, ya zama a saman kick. Idan muka ce muka wannan abun, gashi a nan gurin haka, yellow ɗin ma'anan. So idan muka yi insert a nan gurin, zai zama a saman snare ne. An misali, za mu yi insert, gashi FL key, gashi mun sata, yana saman menene? Yana saman snare. Gashi yana saman snare. Kun ga yana saman snare. So wannan kenan. Yasa yanzu za mu yi delete. So idan kuma replace za mu ba, so za mu danna, za mu shiga replace. Duk abin da yake cikin replace shi yake cikin insert duka gabaki ɗaya. So a yanzu za mu shiga cikin replace. In muka danna replace, ku lura da kyau, muna kan menene? Muna kan kick. Sai muka danna, sai mu shiga replace, sai mu shiga kick, FL key ɗin, sai muka danna. So in muka danna FL key, bari ku ga me zai faru. Shin zai zama a saman kick ɗin ne? No, ba zai zama a saman kick ba. In ka duba ka ga yanzu ba a saman kick yake ba, a'a, kick ɗin ne ya dawo FL key. Da kyau, ana fahimta? Kick ne ya dawo menene? Kick ɗin ne ya dawo FL key. So bambancin insert da kuma replace kenan. Ka yi replacing ɗinsa, ka ya zama ka canja shi ya zama shi. Kuma sannan replacing ɗin da ka yi, ba wai replacing ɗin kamar ya zama biyu ba ne ba, a'a, shi wannan FL key ɗin shi zai yi amfani kawai a wajen, ya cire wancan, ya goge shi. So haka ake amfani. In kuma a kamar misali, ina amfani misali da amfanin su misali a nan gaba, duk waɗannan duk na yi kiɗoɗi na a ciki misali, duka misali na yi kiɗoɗi na a ciki. So idan ina so zan yi amfani da wato wani abu, duka na cike wannan da abubuwa na, ina so zan yi amfani da wani FL key ɗin, ina so zan yi amfani da wani, to shine zan yi insert, ya zama a saman shi, sai in shiga in yi wani abu. Yanzu misali wannan part, mu dawo part, gashi misali na jera wannan abin haka misali kawai. So ina so zan yi amfani da wani, so zan iya danna plus ɗin nan. Na danna plus ɗin nan, za ku ga FL key a nan gurin. Amma kuma zan iya danna daga nan gurin, in danna right click. In na danna misali daga, in tabbatar na yi selecting, sai in danna right click, sai in danna insert. In na danna insert, sai in danna FL key. Bambanci, in kun duba za ku gani, wannan zan yi sabon kiɗa ne, amma kuma wannan bai goge ba. Amma kuma inda har na cikin na ce na yi replacing ne, so zai canja daga snare ne ya dawo FL. Idan kuma na insert ne, so zai kasance FL key ina ita ce a sama, zan yi wani sabon kiɗa ne. In kuma misali na yi sabon kiɗa ne, kamar misali wannan FL key ɗin, ina so zan canja shi. A yanzu misali, bari in goge wannan. Ya ake gogewa? Kaga ina ta gogewa kuma ban faɗa muku yadda ake gogewa ba. Right click zaka danna akan wannan select ɗin da kai. Kana danna right click, za ka ga ka goge. Kana danna right click, zaka, in kuma ka danne right click ɗin gabaki ɗaya, duk zaka goggoge su, ka goggoge su gabaki ɗaya. Yanzu misali, so yanzu misali wannan kenan. So sai na danna right click, sai na shiga wannan replace ɗin kenan, sai na ɗauko wani abu daban wanda ba shi ba. Kun ga shi ya bayar. Amma kuma da a ce ba replacing ne ba, da a ce insert ne, so shi wannan zai zama a sama ne.
Shi zai zama a sama ne. So yanzu wannan kenan, ina tunanin da fatan an fahimta kenan. So yanzu duk ba wannan ne karatunmu ba. Karatunmu shine za mu ɗauko FL key, za mu goge wannan, ko da ke ba goge za mu bari mu yi replacing FL key. Mun ɗauko FL key, wannan ita ce FL key ɗinmu. Sannan kuma za mu goge wannan gabaki ɗaya, mai danna right click mu goge shi duka. So yanzu za mu jera wato ko ainihin FL key ya yi daidai da wannan kiɗan. A yanzu misali inda na danna haka, za ku ga wannan shi kaɗai ne yake yi. Me yasa wannan shi kaɗai ne yake kuma baya tafiya da wannan? So mun danna son, so shi kuma wannan shi kaɗai ne yake tafiya kuma sannan baya tafiya da wannan. Me dalili? Dalili shine a yanzu idan ka danna wannan, za ka ga part, wato ko wannan abin kenan, wannan kenan. Idan kuma ka dawo nan gurin, za ka ga wato duk wani sample ɗinka da ka je da ka zuba su, za ka gansa a nan gurin. Wannan audio ne, wannan part ɗinka. So wannan part ɗin shi za ka ɗauko ka kawo shi nan ƙasa da kyau. Mun ɗauko part mun kawo shi nan ƙasa. Bari mu buɗe part ɗin ga muku wani abu da yake kan part. Bari mu zoom in da kyau. Wannan shine part ɗin. Kun ga mun kawo shi nan kuma gashi yana tafiya da wato wannan sample ɗin. Kun gani? Kisa yanzu duk abin da na ƙara akan wannan gurin, so tilas fa sai ya ƙara a nan gurin. A yanzu misali, kun gani, kun gani ya ƙara a nan gurin, nan gurin ya ƙaru. Kun gani, kun gani, kun gani. So a yanzu misali wannan kenan gabaki ɗaya. In ka goge kuma za ka ga ya gogu na nan ɗin ya gogu. So shi sa abin da yake nan gurin, in dai har ka sa shi akan nan gurin, so zai yi daidai da wannan kiɗan naka ne. Da kyau, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna right click. In muka danna right click, za mu ga inda aka sa wato ko ainihin piano roll, piano roll. So in ka danna piano roll, misali na danna piano roll, za ku ga wata piano ta zo min a nan gurin. So yanzu duk abin da na jera a nan gurin zai daidai da wancan kiɗan ne. Kun ji ba? Su zai daidai da wancan kiɗan ne. Shi ma nan gurin za ka danna right click. In ka danna right click, sai ka select ɗin wannan ka goge shi. In ka danna right click, za ka danna wannan ka goge shi. In ka danna right click, za ka ga ka goge su. Idan kuma ka yi amfani da wannan abubuwan gabaki ɗaya, za ka ga kana so ka goge su gabaki ɗaya, kawai za ka iya danna wato ka yi selecting ɗinsu, ka danna control ka yi selecting ɗinsu, ko kuma a'a, ka shiga nan gurin ka yi selecting ɗinsu gabaki ɗaya, sai ka danna delete. Kana danna delete, za ka ga sun gogu gabaki ɗayansu. Da kyau. So a yanzu misali za ka ga a yanzu misali na yi selecting ɗin wannan, kuma yanzu in na danna, kaga gashi nan na danna ne fa, amma kuma gashi baya bani wato ko abinda pianon da na danna a nan gurin. Me dalili? Saboda wannan a selecting yake. Sa in dai kana so ka yi amfani, ka yi isa isan ka yi daɗi a nan gurin ya kiɗa, so dole sai wannan ka fita da kan nan wannan gurin, ka dawo wannan me kama da biran nan, sai ka danna shi. To yanzu ka danna za ka ga yayi. Amma in ka kasance kana kan wannan ne, ko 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 kana, duk akwai amfanin su, duk akwai amfanin su in kana kansu gabaki ɗaya. So in dai kana kansu gabaki ɗaya, za ga sun ki baka wani abu, sun baka wani abu daban da yasa kowanne akwai amfanin sa. Yasa wannan shi in za ka yi amfani da wani abu gabaki ɗaya, ko in dai sawa za ka shi za ka sa, shi za ka sa. So a yanzu misali za mu jera. Bye. Da kyau. Wannan kenan. A yanzu zan ƙara muku wani abu nan. Na jawo wannan, ya taho shi kaɗai. So ina so ya taho da waɗannan gabaki ɗaya, saboda kada in sha wahala a ce na jawo wannan kuma na jawo wannan, na jawo wannan. Me ya kamata in yi? Na danna Control Z. So abin da ya kamata in yi, in ma in danna nan gurin in yi selecting ɗinsu gabaki ɗaya. Afwan, in yi selecting ɗinsu gabaki ɗaya, sai in dawo kan nan gurin kuma in ja. Ka gani? Ko kuma a'a, ina cikin nan gurin ne kawai zan iya danna control, ko da wannan abin gashi, ko da wannan abin akai, zan iya danna control. Ina danna control, zan iya selecting ɗinsu. Ina jawo su gabaki ɗaya, zaka ga sun taho, za ga sun taho, sun ƙara, sun taho gabaki ɗayan su. Maimakon ka ta abu kamar misali da ɗaya da ɗaya, za ga kamar hakan zai fi sauƙi. To wannan kenan. So a yanzu kuma misali na jera waɗannan abubuwa na da kyau.
Gashi na ƙara selecting ɗinsu. Zan yi Control B. In na danna Control B, zai bani wani abu ne a gaba, zai bani biyunsa ne, kuma wancan yana nan. Za ku gani. So a yanzu misali wannan zan iya ɗaukar sa in matso da shi. So kafin in ɗauke sa in matso da shi, ka lura da kyau, waɗannan duk suna ja ne. A yanzu misali inda ka danna wani abu daban ya fita daga ja, sai ka ɗauko su, ka ce za ka ɗauko su duka biyu, to ba za su ɗauku duka biyu ba, ɗaya ne zai ɗauku. A yanzu in kana so ka ɗauko su duka biyu, sai ka ƙara danna wato ko ainihin Control, ka yi selecting ɗin su duka, ko kuma ka yi selecting ɗin wannan abin da na gaya muku, sannan ka ɗauko su, shine za su ɗauko. A yanzu misali idan ya kasance biyu ne selecting suka koma ja, inda sun koma ja na yi selecting kenan, so ina ɗauko su biyun ne kawai za su ɗauko. To yanzu a uku muke so mu ɗauko gaba ki ɗaya, mun danne Control, na yi selecting ɗinsu, na ɗauko su, sun dawo nan gurin. Da kyau, ka gani ba? So a yanzu a misali ina so in ɗau wannan again, in ƙara ɗaukar shi in kai shi nan gaba. Zan iya ɗaukar shi in kai shi nan gaba. In na ɗauke shi zan iya kai shi in kawo shi nan. So amma kuma wannan ɗin yana wajen, za ka danna Shift. Kana danna Shift, za ka kana ɗauko wani, za ka ga wani ka ɗauko. Ka gani? Wani ka ɗauko. Ko ka danna Control B ya zama biyu. A yanzu misali na yi selecting ɗin wannan, in danna Control B, za ka ga ya zama biyu, in ɗauke shi in matsar da shi gaba, ko kuma a'a, in danne Shift, in danne Shift in matsar da shi gaba. Da kyau, wannan kenan. Da kyau, wannan kenan. In ka duba za ka ga abin da na zana a nan gurin, abin da na zana a nan gurin shine a nan gurin, kuma yana tafiya da kiɗa. Zan kuma iya dawowa nan gaba ki ɗaya kawai. Iya in na danna part ɗin nan, iya part ɗin nan na dawo kawai, zan ji meye yake magana. Yanzu misali in kun duba za ku gani lokacin da yake bugawa, za ka ga yana tafiya da tamfanka ne. Kisa duk abin da ka jera a nan gurin, inda har ya tafi da tamfanka, so zai yi daidai da wancan kiɗan, ko da wancan kiɗan ma a kashe ki. A yanzu misali da kyau, wannan ya burge ni. Zan iya close ɗin shi. In kun duba za ku ga abin da na ƙara gashi dai a nan gurin dai, kuma na shiga nan ɗin, na shiga gashi, na shiga. Amma kuma idan na ce zan shiga a nan gurin ba zai shiga ba. Dalili kuwa ban shiga nan na yi wani abu mai kama da wani kiɗa ba, shi yasa zan kuma iya danna right click in shiga piano roll, duk ɗaya ne. Ko kuma a'a, ga wani abu a nan gurin zan iya dannawa, duk ɗaya ne, zai iya kai ni gurin da na yi selecting. In dai akan wannan, in misali a nan gurin wannan abun yellow ɗin nan gashi a selecting, in akan wannan yake, idan na shiga nan to gurin zai bani wani gurin wannan zai bani, inda na shiga nan zai bani. So in kuma akan wannan yake na shiga wannan, shi ma gurin zai bani. So yanzu dai ka dai ina tunanin kuna dai fahimta dai sosai. So yanzu misali gashi yana tafiya shi kadai, to dole sai dai in dawo son. Ka ji ba? Da kyau. So a yanzu kaga mun jera wannan kenan, yanda ko ta yiwuwa kai ka jera duk wani abin da kake so. So a yanzu misali na yi play, play ne. So ai ya kamata a ce da ya zo nan gurin number 3 ɗin nan ya yi continue. Me yasa kuma bai continue ba? Dalili kuwa ban ci gaba ba. Da a ce na ci gaba, shi ma zai ci gaba. A yanzu misali bari mu shiga wato shi wannan ɗin ko fitar da shi a haka. Yanzu da zan ƙara wani abu a nan gurin, za ka gani, za ka ga wa'in abubuwa duk suna ƙaƙaruwa. Ka gani? So ka gani a yanzu in kuma ka gogoge, za ka ga duk nan gurin sun gugu. Ta iya yiwuwa kuma kai a yanzu ka ƙaƙƙara a nan gurin, ta iya yiwuwa ka ƙaƙƙara ɗin kuma bai matsa ɗin ba. Hakan zai iya faruwa da kai.
So hakan zai iya faruwa da kai. So idan dai har kaga ka ƙara nan gurin, kaga kuma har yanzu kiɗan naka baya continue da shi wancan ainihin sample ɗin, so in dai haka ta faru, so sai dai ka zo da wannan abin ka ƙara buɗa shi, za ka ga abin da ya faru. A yanzu misali, ka gani ba? Bari mu dawo nan. Ka gani? Gashi na ƙaƙƙara, gashi za ka ga bai tafi ba. Kuma a yanzu kuma da a ce misali zan yi play, za ka ga bai tafi da wancan ba. To za ka iya ƙara buɗe wannan, ka buɗe shi. In ka buɗe shi, to shine zai baka. Hakan zai iya faruwa da kai, kana yin aiki kuma baya continue. Hakan zai iya faruwa da kai. So za ka iya buɗe shi iya adadin gurin tsayin da kake so, sai ka yi wato ko ainihin kiɗanka. So a yanzu misali, ni dai ina so ya kasance iya adadin tsayina shine ya kasance number 5. Number 5 nake so ya kasance, number 5. Ya gashi ya kasance a number 5. So zan shiga nan, in shige shi, zan iya goge su ga baki ɗaya. Gashi yana goguwa, gashi na goge shi ga baki ɗaya. So zan iya click wannan, danna shift, duk ɗaya ne. In na danna shift ko control B, matsar da shi gaba, ya kasance a number 3 yake, ya kasance a number 3 yake. Da kyau. So in ka duba za ka ga yayi continue, kuma selecting ɗin da ne ban yi selecting ɗin har wannan ba, shi yasa za ku ga nan gurin ya bani wani abu daban. To a yanzu misali in ka danna kuma za ka ga a nan gurin, daga nan gurin kuma da ya zo nan kuma ya yi shiru. Da kyau. So tun da ya yi shiru, a yanzu za ka iya cancel ɗin wannan gabaki ɗaya. Za ka iya ɗauko wannan, kai ka tabbatar ka yi selecting ɗinsa ya koma ja. In bai yi ja ba, in ka danna control B, ga na danna control B, ba abin da zai baka. Ka lura da kyau, sai ka yi selecting ɗin wannan ya yi ja tukunna ka danna control B, sai ga ya tafi. Idan kuma ka sake wannan yayi ja, sannan wannan shi ma yayi ja, gabaki ɗaya ka haɗa kai selecting ɗinsa a bayan samun sai kai haka. So in ka danna control B, za ka ga gabaki ɗaya duka biyu suka tafi, duka biyun suka tafi. So yanzu wannan iya shi kaɗai muke so ya mu danna control B sai ya seti. Inda zaka duba wannan gidan da wannan gidan, zaka ga sun yi seti. Duk zoomin inda zaka ga yayi sun yi seti da wannan. So shi sa yanzu idan na play, a yanzu a ce da a ce a misali da ya zo nan gurin, kun ga ya yi continue, da ya koma bayan ya yi continue. A ce da a yanzu misali wannan gurin ya ɗan gota shi kaɗan, a misali a ce ya ɗan gota shi kaɗan haka, ya gota number 9 kaɗan. In ya gota number 9 kaɗan, ba lalle ne ya seti da wannan ba. Ka ji gabaki ɗaya ya canja. So yi sa ka kasance ya yi seti da number 9, kada ka kuma ka tabbatar ka yi selecting da wannan abun, ka yi zooming sosai, kaga aka ma bai seti ba, sai ka yi haka. So a yanzu shine koda so miliyan ka danna control B, ka danna control B, ka danna control B, zai baka iya adadin tsayin kiɗanka. Zaka kuma yana ta tafiya yana maimaita kansa. Da kyau, gabaki ɗaya kenan, wannan kenan. So ka tabbatar, ina ƙara gaya ma fa, wannan gurin yayi seti. So ni dai na gaya ma, kada ka ce ni fa ina ta yin kiɗa yaƙi yin daɗi, ina ta yin kiɗa yaƙi yin daɗi. To gaskiya baka bi ƙa'idodin da na gaya ma ba. In ka bi ƙa'idodin da na gaya ma, su kiɗan da za ka yi gaskiya zai ma daɗi, zai baka citta sosai. Wannan kenan. So a yanzu kuma na yi wannan kenan, na gama. Haka ne. So ina so zan iya ƙara jera waɗansu abubuwa gabaki ɗaya a nan gurin wanda za su yi daɗi. Duk ta inda zan iya ƙaƙƙara su, zan iya ƙaƙƙara su ta kowane fanni. Haka ne. So a yanzu wannan zan iya ƙara shiga piano, zan iya ƙara shiga piano. Ga piano ta nan wacce na jera. Wannan shine inda zaka jawo shi haka, za ga ita ce wacce na jera, ga ta, gata su ne, ga su. Zan iya ƙara danna right click, replacing zan yi a wajen, zan yi replace. Gashi zan yi replace.
Replace zan yi saboda bana so ya bani wani abu daban. Zan danna FL key. Gashi FL key ta zo, gashi FL key ta zo. Daga nan gurin yanzu misali in ka duba zaka gani, bari in yi selecting in keyboard. In ka danna nan gurin, daga nan gurin zaka iya selecting din wani abu, zaka ga ta canja. Kaji? Daga nan gurin wannan preset din zaka iya canza duk shi ma wanda kake da buƙata. A nan gurin zaka iya danna nan gurin, zaka ji abin da zai baka. In ka danna nan ma zaka ji abin da zai baka. In ka danna nan ma, ko kuma kai ta danna nan gurin, zaka ji suna canjawa. To duk zaka iya sa wanda kai kake da buƙata, ko ba haka ba? Daga nan gurin shi ma zaka iya canja su. So wannan kenan. A yanzu wannan muka sa FL key muka sa, amma gashi ta canza suna. Dalilin da za ta canza suna, so mun canja preset ɗin ne. Preset ɗin nan shi muka canja. So da muka canja shi sa wannan ya canza suna. Amma kuma duk da haka FL key ce. Zaka iya danna right click ka shiga piano roll. In ka shiga piano roll, piano roll din zaka iya buɗe ta ka seta ta daidai da abin da kai kake so. Misali, ka ji ba? Duk yana tafiya dai da wancan dai abin da kake da buƙata.